'Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah, ga salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lalle ne muna cikin wa'annan kwanaki masu tarin albarka guda 10 nan wanda saura kiris su ba da baya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa a cikinsu ayyuka nagari, ɗan uwa musulmi, babu abin da yake daidai da su, kuma ya kwaɗaitar da musulmi akan yawaita ayyuka nagari a wannan kwanakin masu tarin albarka. Wannan dama ce, ɗan uwa musulmi, wanda ta samu ka ribance ta, don kowace irin dama tana iya kubcewa, ɗan uwa musulmi, ka bar sakaci game da dama. Da yawa wanda shekaran da ta wuce an dama da su, amma yau kuma sun kwanta a dama, ɗan uwa musulmi, ba su da wannan damar balantana su ribance ta. To ka bar sakaci game da daman da ka samu, ɗan uwa musulmi, ka ribance ta. Sakaci game da daman da kake da ita, wannan ba ƙaramar nadama ba ce, ɗan uwa musulmi. Ka kiyaye da kyau, ɗan uwa musulmi. A cikin waɗannan kwanakin wanda Allah ya rantse da su guda 10 nan, rantsuwan da Allah ya da su kawai, ɗan uwa musulmi, ya ishe mai hankali ya gane fallan da take cikin wa'annan kwanakin guda 10. Haka kuma, ɗan uwa musulmi, yana kwaɗaitar da bawa akan ya ƙoƙarta a cikin wannan kwanakin nan guda 10 game da ayyuka nagari sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya yawaita kuma ayyuka nagari. Na daga cikin ayyuka nagari, ɗan uwa musulmi, mutum ya gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ya yi nadama a kan sakacin da yake da shi na yau da gobe, ɗan uwa musulmi. Don rishin nadama da rashin baƙin ciki akan sakacin da kake yi, to ɗan uwa musulmi, haka ɗin ba ƙaramar musiba ba ce malam. Haka ɗin ba zai baka damar ka ribanci daman da Allah ya tsaga maka. Amma baƙin ciki da nadama da jin zafi akan sakaci cikin ayyuka na yau da gobe, mutumin da yake ƙididdigan lokutansa da safe da ya yi, dole ne ya ma kansa ƙididdiga. Ya ma kansa ƙididdiga, kamar in kana da yaro a shago wanda baka gama yarda da shi ba, kullum kana lissafi da shi. To haka ya kamata, ɗan uwa musulmi, ka rinka ma kanka ƙididdiga: me ka aikata, ina inda ka ci riba, ina ne inda ada kwai kusuri, sai ka kammala wannan kusurin. Dan duk wanda baya ma kansa irin wannan faɗa, ɗan uwa musulmi, to bai cika gama duniya lafiya ba. Allah samu gani. Mutum ya gaggauta tuba game da dukkanin wani laifi na yau da gobe. Dan tuba rabauta ce, ɗan uwa musulmi, ga bawa duniya da lahira. Haka Allah Ubangijinka ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa tubu, yake jan kunnen mumunai, ku jaddada tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Allah ya ce ku jaddada tuba zuwa ga Allah ya ku mumunai. Ashe mumuni wa ɗan uwa musulmi yana da kusuri a cikin lamuransa. Dole a kullum, ɗan uwa musulmi, ka rinka ma kanka da kanka faɗa game da min sakacin da kake cikin ayyuka na gari, sakacin da kake game da sabo wanda kake ganinsa bai taka kara ya karya ba. Kullum ka rinka jaddada tuba, ka yawaita istighfari zuwa ga Allah. Allah ya ce yin haka la'allakum tuflihun, tabbas wanda ya riki, ɗan uwa musulmi, wannan matakin, Allah ce zai rabauta. Allah sa mu cikin marabauta. Abu na biyu, ɗan uwa musulmi, kuma ka rinka min kwaɗayin cika kwanakinka da ayyuka na gari. Duk wanda yake da irin wannan kwaɗayin na ya cika kwanakinsa da ayyuka na gari, Allah zai sauwaƙa maka ababen da za su taimaka maka a kan ribantar wannan garaɓasar. Duk wanda ya gaskata Allah, manzon Allah shi, Allah zai gaskata shi, ya alƙawari zai gaskata shi. Wallazina, Allah ce, jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka ba da ƙoƙarinsu, suka nuna cewa suna son a nuna musu inda aka dosa, Allah ce mun yi alƙawali za mu nuna musu inda aka dosa. Wanda ya sakaci, to Allah mawadaci ne a kanka. Kuma haka yan uwa musulmi, mu nisanci sabo, don babu abin da yake dibaibaita mutum ya cika shi da kasala Ya cika shi da kasala da hamma, ɗan uwa musulmi, kamar mi? Kamar saƙo. Saƙo yana dubaibaitar mutum akan ayyuka na gari, akan ayyuka na alheri. Sai ga kana zaune idonka biyu, ɗan uwa musulmi, baka iya karatun aya guda ɗaya, baka iya kai nafila ko da raka'a ɗaya. Duk saɓo yana kassara mutum, yana dubaibaita mutum, ɗan uwa musulmi, ya nesanta shi akan Allah, ya cika shi da kasala, ɗan uwa musulmi. Kuma alheri nesa yake akan kasalalle, ɗan uwa musulmi. Haka masu hikima suka faɗa. Wa'annan kwanakin, ‘yan uwa musulmi, guda 10, mu cika su da ayyuka na gari, yawaita istighfari da yawaita hailala da yawaita tasbihi, ɗan uwa musulmi. Wa'annan su ne baqiyatus salihat, ma'ana nagari dawwamammu wanda zaka tarda su a cikin taskarka ta ranar ƙarshe, wanda Allah yake ce da kai: "Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala." Fiyayyen abinda mutum yayi tanadinsa yana jiransa a gaba, babu kamar irin wa'annan ayyukan: yawaita ambatan Allah subhanahu wataala, karatun Alqur'an da azkar. Kuma haka, ɗan uwa musulmi, a wannan kwanakin guda 10 akwai ranan Arafa, wanda ranan Arafa Ubangiji yana saukowa zuwa sama ta duniya, ɗan uwa musulmi, don ya karɓi ayyuka nagari na bayi, ya karɓi addu'o'insu, ya gafarta musu, ya intar da su daga wutar jahannama. Kenan gobe za ta kama wannan ranar, ɗan uwa musulmi, kakkarab kana a cikin wannan ranar, ka ribanci daman da Allah ya tsaga maka, kakka gafala akan shagaltuwa da ayyukan layya da makamancinsu. Ka yawaita addu'a a cikin wannan ranar, ɗan uwa musulmi. Addu'a ba a cika mayar da ita ba a wannan ranar mai albarka. Rana ce mai wanda take cike da albarka, azkar, yawan karatun Alƙur'ani, yawaita nafilfili, yawaita addu'a, ɗan uwa musulmi, kuma azumtar ranan Arafa. Sai dai a yau, a wannan shekarar, ranar Arafa ta yi daidai da mi? Da ranar Asabar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasumu yawmas sabti illa fi maftarada Allahu alaikum." Annabi ce kadda ku yi azumin ranar Asabar sai abin da Allah ya faralta a kanku, sai farilla. Hatta azumin Ramadan, an ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azanci ranar Asabar, da ba za mu yi ranar Asabar ba, dan manzon Allah ya toge da ya zo ya haɗa, ya ce la ta somu ɗin nan baki ɗaya, azumin farilla ya shiga a ciki, azumin nafila ya shiga a ciki. Sai ya zo ya toge, manzon Allah ya ce illa fi maftaradallahu alaikum, sai abin da Allah ya falarta a kanku, ya wajabta a kanku, wannan kawai aka toge shi. Banda wannan ba abin da aka toge. Duk ranakun sun shiga a cikin wannan ranan, da Arafan da Ashuran da dukkanin wata rana mai falala idan ta dace da ranan Asabar, to ɗan uwa musulmi, wannan hadisin ya kunshe ta: la tasumu yawmas sabti, kadda ku yi azumi a ranan Asabar, illa fi mafturida alaikum. Wata ruwaya, illa fi maftarada Allahu alaikum, sai farilla. In ba farilla ba, a ranar Asabar manzon Allah ya ce ba a yin mi? Azumi. Malaman da suke cewa, ɗan uwa musulmi, babu dalilin da yake nuna cewa idan Asabar ta faɗo ranar Arafa ba a yi, babu dalili. Malam, bincikensu ne bai kai can ba. Annabi da ya ce da kai kadda kai azumi ranar Asabar, sai ya toge farilla. To ranar Arafa farilla ne? Duk malaman duniya tun zamanin Adam har zuwa ƙarshen duniya sun yi ittifaƙi ranar Arafa mustahabbi ne. To in mustahabbi ne, Annabi ce kada a yi. Annabi ce kada ka yi azumi ranar Asabar sai wanda aka falarta a kanka, wanda aka wajabta. To duk wata nafila ta shiga a ciki, sai dai malamin da zai yi min garaje ya yi karantsi akan lamarin Allah ya ce maka Arafa wajibi ne kuma an tana cikin farillai, wannan wani abu ne mai zaman kansa. Amma ma damar tana cikin mustahabbai, to Annabi ce kada a yi sai farilla. Hadisin nan ya kore mana duk wata shubha, ɗan uwa musulmi, wanda mutum zai makale a kanta.
Annabi da iske matarsa tana azumin ranar Juma'a, ya ce, "Kina da niyyar zaki a gobe?" Ta ce, "A'a, ba za ta yi a gobe." Sai ya ce, "To, ki karya azuminki in dai gobe ba za ki yi ba." Wannan ɗin, ɗan uwa musulmi, aiki ne ana ce masa mi? Fi'il, ma'ana umarni ne na manzon Allah. Da umarni da hani ƙa'ida ce a gurin malamai, yaren malamai, ɗan uwa musulmi, ƙa'idodi na ilimi wanda ake amfani da su. Idan annabi ya yi hani, ya yi umarni, suka ci karo, hadisin wani ce ka yi, wani ce kadda ka yi, akwai su da yawa cikin hadisan manzon Allah. Idan irin waɗannan suka haɗu, ana ƙaddamar da hani a kan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka, ɗan uwa musulmi, mafi ingancin zantuka daga cikin zantukar malamai, annabi ya haramta yin azumi ranan Asabar, sawa'an ya faɗo a Arafa ko ya faɗo a Ashura ko ya faɗo a wata rana mai falala. Da a ce maka Asabar ne kawai aka hana, da annabi zai ce da mu, "La tasumu yawmas sabti illa yawman qablahu aw yawman ba'dahu." Babu irin wannan hadisi. Allah sa mu gane. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين وفرج الهم عن المهمومين من المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين. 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 اللهم يا من يرى ما في الضمير ويسمع، ويا من إليه المشتكى والمفزع، يا من إليه جميع الخلق يبتهل وكل حي على رحماه يتكل، يا من يقول لشيء كن فيكون، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونتوسل إليك بقرآنك العظيم أن تبدل خوفنا أمنا. اللهم بدل خوفنا أمنا. اللهم بدل خوفنا أمنا. اللهم بدل عسرنا يسرا. اللهم بدل عسرنا يسرا. اللهم بدل عسرنا يسرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة الخلد الأعلى. اللهم إنا نسألك أن تجعل عملنا كله صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه نصيبا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذك منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين. اللهم أصلح ولي أمرنا. اللهم أصلح ولي أمرنا. اللهم أصلح له بطانته. اللهم خذ بناصيتهم إلى ما تحب وترضى. اللهم حبب إليهم دين الإسلام. اللهم حبب إليهم دين الإسلام وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا واجعلهم من الراشدين. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم واحرس ولي أمرنا وبطانته. اللهم واحرسهم بعينك التي لا تنام. اللهم اكنفهم بكنفك الذي لا يضام. اللهم احفظهم بعزك الذي لا يرام. اللهم كل من أرادهم بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم واجعل بأس الكفرة والمنافقين بينهم شديدا. اللهم اجعل بأس الكفرة والمنافقين بينهم شديدا. اللهم واشغل الكفرة والمنافقين بأنفسهم عن المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من شرهم وندرأ بك في نحرهم. اللهم فإنا لا حول لنا ولا قوة من شرهم إلا بك. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأيقن بالإجابة. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأيقن بالإجابة. اللهم وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، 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 مريئا مريعا، نافعا غير ضار. اللهم عاجلا غير آجل. اللهم لتحيي به البلاد وتسقي به العباد. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا غرق. اللهم إنك أنت قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء عليك التكلان. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، مريئا مريعا. اللهم نافعا غير ضار، اللهم عاجلا غير آجل. اللهم لتحيي به البلاد وتسقي به العباد. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا غرق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.